To kamar yadda kuke gani yanzu haka muna a garin Dogon Kaɗe, wata makaranta mai shahararren tarihi a wannan ƙaramar hukuma, inda za mu tattauna tare da wani tsohon ɗalibi wanda ya daɗe yana gudanar da karatun shi a wannan makaranta. Kuma kamar da kuke gani, a nan wurin ne ya yi kwana inda lokacin da yana karatu ɗalibta a wannan makaranta. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai ita fi daɗi. Za mu ɗan tattauna tare da shi ya ɗan ba mu takaitaccen tarihin wannan makaranta da kuma irin karatun da ya zo yi na Islamiyya da sauransu. Za mu so mu san sunanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sani Abubakar.
To gashi mun ganka a wannan makaranta.
To wannan makaranta dai ina son faɗa ma Malam Hassan, shekara 33 zuwa 40, 1983 zuwa 19, tun dai 19 1980 wani abu har kusan 1983 ina nan cikin nan shekara ta 15 nan inda gani nan wurin nan na kwana. Shekara 15 sun kauce nan na kwana. Wannan makaranta lokacin da makarantu ba a sa makarantar yi suna, amma mai sunan makarantar nan ana ce da shi Malam Manda Kagara. Shi ne baban su Malam Aliyu, baban su Malam Kutar, baban su Malam Bashar, baban su Malam Suleiman, akwai Shau, akwai Ade, akwai Marigayi Bello. Nan dai makarantar nan mun kai rayuwa kusan shekara ta 15, kuma na bar wannan makaranta tun kusan shekara 25 suka wuce. Da haka yau ina zuwa gidan sai wurin faɗo mun, sai na zo nan wurin inda na tsaya nan a wurin kwana na, nan ne rayuwa, nan ne almajiranci, shekara ta 15 ina kwana wanga wurin.
To ya kaji?
Wallahi da na zo na sai na ji daɗi. Daɗi na jiya sosai, dan babban abin da ya sa na ji daɗi wurin, sai na kalli shi giwar ita ce wadda mun kai kwana cikin ta, sai na kalli wurin da ina na kwana babu abin da ya canza shekara fiye da 26 da bari na wanga wurin, amma duk abin da bari wurin na isko shi lafiya ban ga canza ba. Shi babban jin daɗi na.
To wane ƙarshe wane kira gare ka ga ɗaliban ilimi masu karatu a halin yanzu?
To yanzu dai ina kira ga ɗaliban, duk ɗalibin da a cikin wannan makaranta da ya riƙe zumunci kuma ya girmama malaman shi. Wallahi ban taɓa mancewa saboda girmama malamin da nake, Allah ka ci kanshi, Allah ka min rahama. Akwai wata rana ina nan, malam na da yin wurin zanni, an yi ruwa lokacin ana ce mu muna ƙauye ana ce mu ana cewa malka.
Malka.
An ruwa sosai, an gama isha'i, na to nace zan je wurin bara. Da nace zan je bara shine abin da ban taɓa mancewa, sai ka ce ban sani zo ina za ka, nace malam zai ce ana wannan ruwa, nace to malam za mu je mu nemo Allah. Sai ya ce mun kawo kwanan ka. Da ba shi kwano na ya ma addu'a ya toha cikin kwano, ya ce in sa kwana ga ciki na in ruhe. Wallahi na hita iyaka ta daidai in wani sai ga hitila ana yado man fal fal fal. Sai na tsaya, da na tsaya sai wallahi aka zo man tuwo sai da kwano na cika dam. Na zo na isko malam nan zanne, na ce malam kaga al'amarin Allah, addu'a ga kan man ban ma ta ne bara ba, kaga Allah sa ina ta an ka mai talanka ban to ya ce zan nan sa ni cika koshi, Allah ne ya baka. To wannan da cijo muna masa addu'a, Ubangiji Allah ka sa na cikin aljanna firdausi, Allah ka gafarta mashi, Allah ka mashi rahama, kuma Allah ka shirya zuri'ar shi, kuma zuri'a ta haɗiyan ɗaya Ubangiji Allah ka ɗora da su, kuma Allah ka ƙara masu albarka. Kuma din za gano mutum mai albarka ne ki dibi ɗayan shi, duk cikin ɗayan shi mata da maza, wallahi ba wani za gani ka shi kana tausayi ne, saboda suna ci albarkacin mahaifinsu su ma Allah ka masu albarka ɗiyan su ci albarkacin su. Alhurma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan a wurin kwana na kwana cika ta 15 ina goya da Allah da Allah gwada mun gori, na gode ma Allah.